Wannan kuma ya ce, shin menene hukuncin shan rubutu a musulunci? Domin na ji wasu malamai sun ce wasu malamai suna haramtawa, wasu kuma suna halartawa, har ma suna kafa hujja da hadisin da yake cikin Mustadrak na Hakim. To duk da bai faɗi wani hadisi ne ba. Shan rubutu musamman in ya zama Alkur'ani ne zalla, wato Suratul Fatiha ko Qul Huwallahu ko Qul Uzai, wannan malamai sun yi saɓani, duk da cewa aikin magabata ya nuna ana iya sha, ana iya rubutawa a sha. In ka duba Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn Qayyim, ya kawo ayyukan wasu daga cikin magabata wanda suka nuna cewa babu komai dan an yi haka, duk da cewa kuma wannan ba shi yake nuna cewa Alkur'ani ya zama kundin rubutun sha ba, ya zama na kawai kai amfanin Alkur'ani a gurinka shine a rubuta maka ka sha, ba dan kai ba a gaya maka abin da ya kunsa kai aiki da shi ba. Alkur'ani Allah ya saukar da shi kamar yadda ya ce litunzira man kana hayya, domin a yi ma wanda yake da rai gargaɗi da shi. Wato Ubangiji ya saukar da Alkur'ani domin a yi gargaɗi da shi, a karance shi, a yi tadabburinsa. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Ubangiji ya sanya Alkur'ani don a yi tadabburi, a karanta, a fahimta, a gano abin da yake ciki na wa'azi, a aiki.